Abubuwa guda bakwai da za ka gane cewa ko za ki gane cewa namiji ko mace yaudaranki suke yi a zamantakewa ko a rayuwa. Assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Abubuwa guda bakwai da mace ko namiji za su iya gane cewa yaudaransu ake a zamantakewa ko a soyayya. Akwai abubuwan da mutane suke faɗa, suke amfani da shi domin tilasta maka ka yi abin da suke so a zamantakewa ko a rayuwa. Amma na zaƙulo abubuwa guda bakwai wanda suka shafi zamantakewa na yau da kullum, zamantakewan aure ko a'a soyayya ne ake yi wanda ake fatan ya kai ga aure ko ma dai yanda Allah ya sa. Akwai na farko shine barazana da mutuncinka. Misali, idan kana tare da mutum yana so ka yi mishi wani abu wanda shi yake so ka yi mai abin, kai kuma ba ka so ka yi mishi abin, zai iya yi maka barazana da mutuncinka. Kamar a soyayya ka gani, za a iya cewa kamar a soyayya akwai abin da za ka gaya ma mutum na sirri wanda ya shafi rayuwanka ko rayuwan 'yan uwanka ko dai makamancin haka, wanda ba ka so bayan wannan mutumin a ce wani ya ji wannan magana, kuma kai soyayya ne da yadda ya sa ka faɗa. To fa in ka zaɓi wrong person, zai yi using wannan abun as makami: ka yi min, ki yi min kaza, in ba haka ba duniya sai ta ji kaza, ko ka yi min kaza, in ba haka ba duniya sai ta ji kaza. Kamar blackmailing da ake cewa, domin a tarsasa ka, maybe kila kuɗi ne za ka bayar, kuma wai da suna ana soyayya da kai fa, ko kuma a'a, ina so in yi kaza da ke, idan baki bani haɗin kai ba duniya sai ta san kin yi kaza. Wannan shine na farko. Na biyu, wannan ya fi ga matan aure da ko mazan auren ma. Na farko dai, mace ka ajiye ta a gida, ba wai tun farko dama yaudara ne ya sa ka aure ta, ba wai kana son ta ba ne, maybe sha'awanta kawai kake yi. To kuma yanzu ta daina baka sha'awa, sai ka ce ita za ta zo da bukatanta a matsayinta na matanka, tana so maybe ka kwanta da ita ko ka biya mata wani buƙata, sai ka ce a'a, sai kin yi min kaza, sai kin yi min kaza. Ko kuma mace miji ya zo mata yana son ya biya bukatan shi a matsayin shi na mijinta, ta ce a'a, ni ba zan yadda da kai ba, sai ka bani kaza, ko sai ka yi min kaza, ko sai ka yi min alkawarin kaza. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba ma soyayya kwata-kwata a irin wannan abin. Ya kamata mutane mu mai da hankali fa. Masu yin irin wannan suna yi ne domin zaman neman duniya ko wani abu. Maganar aure ya wuce wasa fa. Babu a inda aka ce mace sai ta yi ma miji wani abu kafin ya biya mata buƙata, ko namiji sai ya yi ma matan shi wani abu kafin ya biya mata buƙata. Mostly akan mata hakan nan ya fi faruwa. To idan har sai ya baki wani abu sannan zai Yi mu'amalan aure da ke, menene amfanin sadakinki da ya biya a farko? Menene amfanin ciyar da ke da aka ce ya ci da ke, ya baki wurin zama, ya baki ilimi, ya baki lafiya? Duk wannan bai yi miki ba, har sai in ya zo biyan bukatan sa sannan ki ce ba ni wani abu. Mata, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Abu na uku shine yabon da ya wuce misali. Mayaudara suna amfani da wannan. Kamar yanzu misali, yadda nake baka, sai kawai namiji ya zo ya tsaya a gabana ya ce, "Duk duniya kin fi kowa kyau." Bayan mostly na san maza, 75% ɗin maza zamanin yanzu mai kyau a idon su farar mace ce. Kawai sai ya zo ya tsaya a gabana ya ce min, "Ai duk duniya kin fi kowa kyau." Na san ba haka ba ne, amma irin kai da aka gaya ma zai sa ka wani nishadi, yes, duniya, wato a idon shi na fi kowa kyau. Kar ku faɗa tarkon nan fa, wallahi kar ku faɗa tarkon nan. Duk duniya kin fi kowa kyau, ta ina kika fi kowa kyau? Ko a ce tun da nake ban taɓa ganin mai kyau kaman ki ba. Kaga yabo ne, amma ya wuce misali. Ko a ce ai ban taɓa ganin abu kaza mai kyan naki ba, ko duk duniya babu abu kaza mai kyan naki. Wallahi duk yaudara ce. Duk wannan abin da suke faɗa yaudara ne. Da kin faɗa shi kenan fa, the next thing abin da zai faru shine ke kawai za a bari da kuka da da na sani, ya aka yi ma kika biye mishi, ko ya aka yi ma na biye mata. Na huɗu, suna mayaudaran mutane suna son ka dinga tabbatar musu da soyayya. Kullum ka dinga tabbatar musu da cewa kana son su. Eh, sai su yi amfani da wannan. Idan da kina sona, ai da ranar birthday na kin yi min abu kaza, kin min abu kaza, ko kuma da kina sona, ai da ba za ki manta da birthday na ba, ya kamata ki celebrating birthday na, ko da kin sai min kaza. Ko mata ka ji ana cewa ai inda kana sona, ai da kaza za ka yi min, ko kuma ka yi min kaza. Soyayyen gaskiya fa duk bata buƙatan irin waɗannan abubuwa. Sai na maka kaza sannan zan tabbatar maka ina son ka, ko a'a ke sai an miki kaza sannan zaki tabbatar da ana son ki. Wace irin yaudara ce wannan? Wato ko yana da hali ko bayi da hali, zai yi ƙoƙari duk yanda zai yi don ya tabbatar miki ɗin nan fa yana son ki. Ya faɗa tarko. Kafin ya sani ya sai da motan shi, ya sai da gidan shi, ya sai miki iPhone 13 ko iPhone 14. A hakan da kika yi, riban me kika ce? Ƙila Allah ya kyauta, ba fata nake yi ba, iPhone ɗin da ya sai miki ya zama ajalinki. Ki je can wani lungu a daɓa miki wuƙa a ƙwace iPhone.